Bane shi ma ya yarda. Alhaji Sani Sa'idu mai siminti, wannan dattijo kullum muna tare da shi a wannan majalisi. To, wannan dattijo ya haifi 'ya'ya masu albarka. Ɗaya daga cikin yayin shi ne shi Alhaji Sani, ya aiko da gudunmuwar kuɗi ₦200,000 wa marayu. Sannan akwai wasu bayan Allah, akwai Ahmad Jingi Adamu, akwai Suleiman Halilu, akwai Sheikh Salim Muhammad kenan, shugaban gajiyayyu wani gajiyayyu Abuja na ƙarƙashin ofishinsa. Akwai Alarama Nasiru Dan Malam, yanzu ne ya karanta mana Alkur'ani. Akwai Awwal Rabi'u Rigacikun, akwai Alhaji Adamu. A bari mu tsaya nan tukuna. Wanda mutane da lissafa kun lura 'yan kwamitin marayu ne, membobi ne na kwamitin me marayu. Su ma suka ce bari su ba da gudunmuwarsu ta marayu. Da yake ha babba ha ƙarami, wata na da hasa ne akan samu. Sun ba da kowa gudunmuwa ₦20,000 20,000. Su biyu, wato su biyar kenan, sun ba da gudunmuwa ta ₦100,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Akwai Alhaji Adamu PA Gombe, muna ce masa farin jakada. Ina Alhaji Adamu babban PA? Na miƙe tsaye, na miƙe tsaye, jama'a su ga PA. A takbir. Shi wannan duk da ka gan shi aikin alheri za a yi, ko ya kawo sako ko ya zo da sako. Alhaji Adamu PA ya aiko da marayu da gudunmuwar kuɗi ₦250,000. Saboda haka gudunmuwa da aka samu yau ₦2,800,000. Akawun ɗin marayu kara manta, 0004553753. Zan maimaita, 0004553753, Banki Jaiz, account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya muku albarka. Daga cikin baƙi da suka halarci wannan majalisi a yau akwai Shehu Abubakar Nuhu. A Shehu Abubakar, ina Shehu Abubakar? Yawa, dan miƙe kaɗan saboda muna so masallaci su ga bakonsu. Dan miƙe tsaye kaɗan. A takbir. Sannan bayan Alhaji Shehu Abubakar akwai Alhaji Nuhu Abubakar, ina jin tare suke. A takbir. Akwai Alhaji Adamu Muhammad Manga, Alhaji Adamu Muhammad Manga fiye kenan. Na'am. Sai farfeso. A farfeso ba bako bane a wannan majalisi, uba ne a wannan majalisi. Shi ba bako bane, uba ne, yana cikin iyaye na wannan majalisi. Farfeso Abdullahi Sale Al-Pakistani Almaki Almadani Alkashinawi Alkanawi Addaurawi, shi ma yana kan hanyar sai Allah ya yarda ta wucewa wajen gabatar da tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan shekara. Allah ya karɓa mana. Na'am, za mu tashi a cikin Suratul Tauba.
Masha Allah.
Laysa ala du'afa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله سميع عليم.
Allah madaukakin sarki yake cewa laysa ala du'afa, babu laifi akan masu rauni. Ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam zai kama hanya zuwa Tabuka. Bara mun yi bayani akan Tabuka da yadda ta taso da yadda ta kaya. To a lokacin da ake yin shiri na wannan doguwar tafiya,
والله غفور رحيم.
A lokacin da ake wannan shiri na wannan doguwar tafiya zuwa ina? To akwai waɗanda suke da rauni, duk da haka suna son a je a yi wannan yaƙi tare da su. Sai Allah ya ce a laisa ala du'afa, babu laifi akan masu rauni. Su wane ne masu rauni da ake magana akan su a nan? Marasa lafiya, wanda yake gurgu kuma gurguntakar tana da tsanani yadda an ce a je a yi yaƙi tare da shi abin zai ba da wahala. Kuturu wanda kuturtantakarsa ta kai da aka ce a je a yi yaƙi da shi za a wahala. Tsofaffi da an kai girma wajen shekaru, masallaci ma da ƙarfi kai kansa sai dai sai ɗauki takobi ya tafi Tabuka. A masa adalci? Ba masa adalci ba. To sai Allah ya ce irin wayannan babu laifi a kansu, shine laysa ala du'afa wala ala marda. Haka nan marasa lafiya, saboda addinin musulunci addini ne yake tafiya da bai da ɗan adam. Mara lafiya aka ce masa ya tafi je jihadi, da jinya jikinsa zai ji ko da yaƙi zai ji. Sai Allah ya ce waɗannan su ma babu laifi a kansu, laisa alaihim haraj, babu laifi da ba su je wajen jihadi ba. Sai Allah ya ce wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiqun. Haka nan talaka da yana so ya tafi wajen wannan jihadi, tafiya ce mai nisa da kamin ya yi ta yana da buƙatar abin hawa da zai hau, ko da kuwa za a rinƙa karɓar beniya ne tsakaninsa da wani wanda ba ta gagara. Na'am, yana da buƙatar abin da zai riƙe a matsayin guzuri na abinci, bai da shi. Yana da buƙatar abin da zai ɗan barwa iyali a gida, bai da shi. To shi ma irin wannan idan aka ce sai ya tafi jihadi, an masa adalci? Ba masa adalci ba. Shi ma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ainihi wato ɗauke masa, ba sai ya je ina ba, ba sai ya je jihadi ba.
Wannan ka faɗa
Ana da bayan gara da ya sai da ya ake yi ba.
Aka rawa kalla.
Aka rama da ya fara ke banyi abin bari shi da ana rama da ba. Saboda ga lokaci ya yi, lokaci na tafiya, za a fara karatu.
Na'am.
Ana rama da malam da cikin jefan sai Allah ya kawo da rama da su gabi. Sai aka ce to siniya da ta yayi zai ya cika rigarsa iska. Sai ya ba ana rama Sakatare ana ramomi na ƙasa, to sai ga mataimakin shugaban ana ramomi na ƙasa gaba ɗaya.
Almajiri ya zo.
Sai ga shi ya yi, so sai aka ce to shi ba sakatare. Allah ta ƙara mana ana ramomi da ta Alƙur'ani mai girma.
Ya rab.
Wannan shi yake nuna tafiya ta ci gaba. Da idan aka ce ana nemo ana raba guda ɗaya ba za a samu ba. Amma yanzu mafi yawan matasan da ke zama ƙasa da duma da kan Qur'ani. Sai za ga ana raba yana karatu da ya ɗan kuskure kaɗan, sai ga wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, sai ka ji an aiko da gyara. Allah ya ƙara albarka. Na'am. To su ma irin wayannan talakawa da ba wanda za su iya kai kansu inda za a je a yaƙin. To su ma Allah madaukakin sarki ce babu laifi a kansu. Shi ne laysa ala du'afa wala ala marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ليس على الذين آمنوا وعملوا
Laysa ala du'afa wala ala marda.
على الضعفاء.
ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم.
To sai Allah madauki sarki ya ce waɗannan rukuni da mutane guda uku duka babu laifi a kansu idan ba su je jihadi ba. Amma sai Allah ya sa sharadi, ya ce idza nasahu lillahi wa rasulihi, da sharadi idan sun yi wa Allah nasiha, sun yi wa manzon Allah nasiha sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah ya ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma sannan mai jin kai ne. Na
ولا
a ana ba ba mu ce ba. Addu'a fa mun ga yake cewa suwa da addu'a fa ko almarda marasa lafiya, mun yi bayani suwa marasa lafiya, eh alladhina la yajiduna ma yunfiqun, mun yi bayani suwa ne wannan kashi. To sai Allah ya sa musu sharadi, ya ce idan suke wa Allah nasiha, suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasiha. Ya ake yi wa Allah nasiha, ya ake yi wa Annabi nasiha? Tun da aka ce idza nasahu lillahi wa rasuli. Wato ita kalmar nasiha a ranar balarabe yakan ce da sahatul asla, na tace zuma. Idan da zuma akwai ɗan kwari-kwari da ɗan cito, na yi citon zuma ko saboda da bana da shi muku alƙalami a daurayi. So da haka kare da ta daura duka hada, idan aka yi mata cito to an mata nasiha kenan, an tace ta, an gyara ta. Ba sani ko an gane wannan. Yayin da ake ɗebo ta daga inda aka kanko da
Auniya ko amiya.
Auliya ko abiya. Yau muna samun Hausa daga Kanawa. To sai malamai suka ce nasiha daga wani zuwa ga wani, abin da take nufi shine iradatul khairi lil mawsuf lahu, shine wato nufin alkhairi ga wanda kake yi wa nasiha ne. Idan na nuface ka da alheri, na yi maka ne nasiha. Idan ka nuface ni da alheri, ka yi mai ne?
Nasiha.
Ka yi mai nasiha. To daga nan ne hatta idan na maka wa'azi, ai da nufin ka da alheri ne. In ka je ba da labarin, sai ka ce na maka ne, na maka nasiha. Idan ka je sai kaya a wurina, sai na maka sauƙi, ai na nuface ka da alheri ne. Sai ka ce kai ɗan kasuwa da yana da nasiha. Me ne nufi da yana da nasiha? Yana so kwastomomi alkhairi ta hanyar yi musu ne, yi musu sauƙi. To shi yasa aka ce za na samu lillahi wa rasulihi. Da wannan ne shi ya samu damar yaudar Annabi Adam. Babu zaƙin bakin da bai yi wa Annabi Adam ba akan ya ci wannan itaciya da shi da Hawwa, amma sai suka ƙi yarda. To sai ya musu rantsuwa. Qur'ani ya ce wa qasamahuma.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Wa qasamahuma, sai shedan ya rantsuwa Annabi Adam da Hawwa. Me ya ce musu? Yace inni, lallai ni, lakuma a gare ku, lamina nasihin, ina cikin masu nufin ku da alheri. Alheri nake son ku da shi, shi yasa da ba ku wannan shawara. Wanda ne haɗe da wannan rantsuwa da aka yi ya kama hankalinsu, ba su tunanin akwai wata halitta Ubangiji da za ta iya rantsewa da Allah akan ƙarya. A tunanin Annabi Adam wanda ba zai yi ba, saboda ya san girman wa? Ya san girman Allah madaukakin sarki. Da rashin sanin girman Ubangiji ne ka rantse da Ubangiji kuma ka san ƙarya kake. Shi ne ƙarshen abin da za a gwada wa Allah baka san girman shi ba. To shi ne Qur'ani ya ce wa qasama kuma inni lakuma lamina nasihin. Wannan ne dalilin da yasa yan uwa Annabi Yusuf a lokacin da suke so su lallaba su ɗauki Annabi Yusuf daga mahaifinsa su je daji su gama da shi, ai akwai maganar da suka faɗa masa. Qalu ya abana ma laka la ta'manna.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Kaji sai suka ce ya abana, ya kai babanmu, ma laka da ke gare ka, la ta'amanna ala Yusufa, ba ka iya amincewa da mu akan Yusuf. Ƙanin mu ne, ɗan uwanmu ne, amma idan yana cikin mu hankalin ka bai kwantawa, sai ka jawo shi yana kusa da kai lokacin kake samun natsuwa. Saboda ne wa inna lahu lanasihun. Ai a matsayin mu da ɗan uwansa, wanda kadai ya ba da tabbacin cewa ba za mu rufe shi da abin da ba alheri ba. Duk abin da za mu rufe shi da shi ne alheri. Shi ne suka cewa inna lahu lanasihun, domin kalmar nasiha tana nufin kaiwa ƙololuwa wajen nufin ɗan uwa da alheri.
Na'am.
Shi yasa kaka kuskura da sunan nasiha ka ɗora ɗan uwanka musulmi akan mummunan hanya. Ka ci amanar kalmar kuma ka ci amanar ɗan uwan naka. Ita abin da take ƙunshe da shi shine ne so maka alheri. Malamai suka ce ita wannan kalmar an fara jin ta a bakin Annabi Nuhu alaihi salam. A bakin sa aka fara jin kalmar nasiha. A lokacin da ya zo ya mutanen sa wa'azi, suka gaya masa bakar magana, suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin. Qala ya qawmi laysa bi dalalati.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي، أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
A lokacin da Annabi Nuhu ya musu wa'azi su karanta Allah da bauta, sai suka ce kai saurara ka ji, inna la naraka fi dalalin mubin. Lalle fa muna ganin ka cikin bata ne bayyananne, saboda kowa da irin gilashin da yasa yake kallon duniya. Idan ka sa gilashi mai haske, sai ka ga duniya da haske ko? Dan uwan ka kalle sai ga shi da haske. Idan ka sa gilashi mai duhu, ya za ka gani? Sai ga duniya da duhu. To ɓatacce shi kullum yana yi wanda ke kan hanya ingantacciya kallon ɓatacce. Ba zai kuwa ta wannan.
Na'am.
Saboda ya kama da wanda makuwa ta kama. Yanzu da makuwa ta kama ka, sai ka ɗauka yamma, amma kai ka ɗauka ina kake tafiya, ka ɗauka gabar kake yi. Ke za ka ga mutum ya kalli yamma yana sallah, kana ƙoƙarin gwada mai shi na ƙoƙarin cijewa. Shi tsakaninsa da Allah idan yake kallo?
Gabas yake.
Gabar yake kallo. Amma shi yasa malamai suka ce daga nan da ba ku ya ne, to ya warke. An gane wannan? Daga nan da mahaukaci ya gane shi ne Shi mahaukaci ne, to daga ranar ya warke, an samo kan ciwon.
Mahaukaci.
Amma matsalar da ke faruwa shi ne bai shi mahaukaci ba ne. Kai da kake kwana ɗaki kake rufa, shi yake kwana a juji. To a lissafinsa shi yake kan daidai, kai kana cikin hauka. To wannan yanayin da ya sa suka faɗa wa Annabi Nuhu cewa suna ganin shi a cikin bata. Ƙala sai ce da su, ya ƙwami, ya ku mutane na, laysa bi dalala, ba mu ɓata tattare da ni. Walakin ni, sai dai ni rasulu, manzo ne min rabbil alamin, daga ubangijin talikai gaba ɗaya. Mene ne asamin da Allah ya yi shi? Uballighukum
Risalati rabbi.
Risalati rabbi, in isar muku da saƙon Ubangiji na, wa ansahu lakum, sadan muku nasiha, sadan muku ne Nasiha.
Nasiha.
Kenan kalmar nasiha a wannan dole na duniya an fara jin ta ne a bakin Annabi Nuhu alaihi salam.
Nuhu, na'am.
Daga nan an sake jin wannan kalma a bakin Annabi Hudu alaihi salam, a lokacin da mutane suka ce da shi, inna lanaraka fi safahati.
Inna lanara qalu menene farkon aya?
Sai ka kawo ta.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Ya yi gangara.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة، إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Me yasa da su?
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين، أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Annabi Hudu lokacin da ya daina wa mutanen sa wa'azi, manyan manyan gari waɗanda suke damawa ko kuma sama haka za a sha da daɗi ko ba daɗi. Sai suka ce in ya da za ka fi safa, lalle mu muna ganin ka a cikin wauta, wa inna lana zunnuka min al-kadhibin, kai mun tabbatar ba kana cikin makareta. Nan zambi da suke magana ana tabbatarwa ne, mu ba mu ma da kokwanton cewa kai makareci ne. Wasu ne kira kira makiya addini suka riƙe wa annabawa. Shi yasa ita zama mai wa'azi sai ka hada da mu, sai ka hada da haƙuri, ka zama mai dawa, sai ka hada da haƙuri. A ga da kuma makiya addini ne. Annabi ya fi kowa Gaskiya, ya fi kowa tauhidi, shi ka ce mashi boka.
Gaskiya.
Boka ya tauhidi, bai tauhidi. Ya fi kowa amana, suka siffanta shi da ha'inci. Duk abin da kishiyar siffar ce ba wacce ba siffanta shi da ita ba. Yanzu turawan duniya, duk abin da musulunci ya zo da shi abin kyama da ta'addanci ne, amma idan ba da shi na musulunci kai ba, to ba abin kyama ba ne, ba ta'addanci ba ne. Abin da musulunci ya ce a gaje mu, turawan da suka ce da an yi ba alama ne ɗan ta'adda ko. To yanzu sai aka samu manyan-manyan mawaƙa da suke takama da su, da manyan-manyan 'yan wasan ƙwallon da suke takama da su, su ma sai suka ajiye gemu. Sai aka ce to yanzu babu ne na ta'addanci, amma that is a passion. Ina ba ga matasa da dama ana ajiye gemu. Ba duka matasa da suke ajiye gemu saboda koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Wani yana koyi da wani ƙaton babban kujeri a ƙasar Brazil, amma ya ajiye gemu, saboda haka shi ma ya yi, shi ma ya ajiye. Lokacin da Ahlus Sunna suka sa da gaggen wando, sai aka ce alama ce ta ɗan ta'adda a yanzu da gaggen wando. Kuma shi ma ya sa da gaggen wando ma baƙin wando, ya sa baƙaƙen takalma, to sai sa farar safa, ko kuma ya sa farar safa da show me your chest. To amma idan da fita tsirara shi ne wayewa, kullum ina gaya muku, shugaban waye ta duniya ita ce akuya. Dan ba kowa ya fita tsirara. Ita ba riga, ba wando, ba brazier, ba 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 ba. Ƙarfin kiya ma ta ɗan sauka da bindi ta ɗan rage matsala. Ita akuya da ta cikakke criminal ce, bindi ma za a ɗaga shi ne sama. Duk abin da zai faru ya faru. To wanda shi zai gwada muku yadda ake yi wa musulunci rashin ne, ake musulunci rashin adalci. Allah ya gafarta mana. Kuma duk likitocin duniya sun yarda matar da ke sa hijabi fata ta tafi lafiya. Shi yasa ƙasashen musulmai ba mu san kansa ta fata ba. Kafin mace ta kamu da kansa ta fata dogon labari ne. Amma ƙasashen da ke tafiya tsirara, kansa ta fata ruwan dare ne ga duniya. Kai ko allura ka je likita zai maka allura, ina zai saka kawo?
Wurin da yake a ɓoye.
Wurin da yake a lulluɓe, ko a jajja ku ko sama a samu wani wurin da riga ke ɗorewa, ko a ce ka ɗan sassauta wandon ka, a ɗan samu wani wurin da me yasa?
An gurin ma buɗe yake, sai an goggoge.
Eh, kuma a wani wurin da sai a samu ɗan ruwa a jiƙa wani hijabi ɗaya ba ta sa hijabi, laushi da taushi da santsin fatar jikinsu ba da bani. Wanda wacce take sa hijabi, wannan ɗumi-ɗumi da cikin hijabi yakan sa ta ɗan wata ƴar ƙaramar zufa daga ciki. To wannan zufa tana ɗiga, tana ɗumama jikin ta ne, saboda haka jikin da sai zama abu sun ƙi su karɓa. Allah ya halakar da su gaba ɗaya. Sai ga Annabi Salihu ya zo yana magana.
ثم قال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Irin wa'azin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya a wato dawa ke bayan su Abu Jahil, su Ibn Rabi'a, su Shaiba ibn Rabi'a, manyan manyan kafiran Makka, an kashe guda 70. Annabi ya ce a jawo gawar su duk a zuba a cikin wata tsohon rijiya da ke Badar. Aka ɗura su a cikin wannan rijiya. Sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana leƙa gawar su, yana karanta musu wata aya: inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Ya ku kafiran Makka, mu yau da mun samu abin da Allah ya mana alƙawari cewa mun kara da ku zai ba mu nasara, ga alƙawarin Allah ya tabbata. To ku duk ga alƙawarin da Allah ya muku, in kuka kara da mu Allah zai yi maganin ku, zai kunya ta ku, zai kaskantar da ku, zai halakar da ku. Ko ba kun samu alƙawarin Allah ya zama gaskiya a gare ku? Maza Allah yake tambayar kamar
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
Wannan ayar ce magana kan aiki da tsakanin kafirai da musulmai a filin alkiyama. To ɓangare da ayar da Allah sallallahu alaihi wasallam karanta musu, ya ce ko ba kun samu alƙawarin Allah gaskiya? Sai zama suka kalli manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, waɗanda ba gawo ne, ai ba sa ji abin da kuke faɗa. Manzo Allah sai kalle su ce na rantsa da wani ne da yake hannunsa, ku da kuke rayar da ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba a halin yanzu, suna jin abin da nake faɗa. To irin wannan wa'azin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya irin wannan gawaki a Badar, to irin shi ne Annabi Salihu ya mutane sa bayan harkar da su, ya ce ya ku Allah, laqad ablagtukum risalata rabbi. Hakika ya ce wa nasahatu lakum, kuma na muku nasiha. Sai ce idan aka samu matsala, walakin la tuhibbuna nasihin, sai dai ku ba ka son masu nasiha. Ba na wannan da'awa da wa'azi da ya musu ya yi ne a ƙoƙarin nuna nufin su da alheri, sai dai su goma san wa ake son su da alheri, wa ake son su da shari ba. Shi yasa su ƙaryatawa, shi ya ƙaryata Annabi Salih. Malamai suka ce wannan kalma an sake jinta a bakin Annabi Shu'aib bayan an harkar da mutanensa.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Allah ba ka kai mu da nisa.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتى Sorry.
Fata wallahi wa qala ya qawmi qad ablagtukum risalati rabbi.
لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Abin da yake faɗa, ya ce ya ku mutane na, haƙiƙa na isa muku da saƙon Ubangiji na, laqad ablagtukum risalati rabbi.
رسالة
Yace wa nasahatu lakum. Shi wancan annabi ya ce laqad ablagtukum risalati rabbi. Shi kuma annabi sai ya ce laqad ablagtukum risalati rabbi. Yace wa nasahatu lakum, sannan na muku nasiha kuka bijire. Yace to fa kaifa asa ala qawmi kafirina? Yau kafirai duk da yayin da ya sauka a kansu, wa zai koma gefe ya zauna ya ta gudu ya ce yana bakin ciki, yana da dama ya samu kafirai? Ma'ana Allah ya ƙara.
Na'am.
Allah ya ne? Allah ya ƙara bala'in da ya sauka a kanku, Allah ya ƙara kawo wani bala'i ya ƙara sauka a kanku. To shi ba abin sai an ji wannan kalma ta ne ta nasiha daga bakin shi. To daga nan an ji wannan kalma a bakin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce addinu an-nasiha. Manzo Allah ya ce kai addini ba gaba ɗaya nasiha ita ce addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan maganganu. Wani lokaci sai ce a hajji Arafa. Arafa ita ce ne, ita ce aikin hajji. Ai ba Arafa ce kadai ake hajji ba. Ko? Akwai rawafi. A? Akwai sa'ayi. Akwai sa harami da harama. Akwai abubuwa da dama. Har da bayan yanka, har da zaman gida, har da su jifa, har da su kwana a gani ba. Ga su nan. Amma sai ce alhaji Arafa. Arafa ita ce haji ne za sai dukkan aikin haji aikace aikacen da za a yi babu mai rukuni mai ƙarfi kamar Arafa. Duk abin da ka bata aikin haji akwai da da za a gyara. Amma idan ka rasa Arafa sai dai ka ji asalansa. In dai Arafa ba ka samu ba sai dai ne sai dai ka ji asalansa. To sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce addinu an-nasiha. Nasiha ita ce addini. Sahabbai da zara ta su ne faɗa wannan magana. Sai suka ce kuma ya Rasulullah. Ya Allah, nasiha gawa ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nasiha gawa? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce lillahi. Kenan wanda ake so ka fara yi nasiha shi ne wa Allah. Ya za ka yi Allah nasiha? Shi ne ka bauta masa shi kadai.
Na'am.
Kar ka haɗa shi da kowa. Ka tsarkake shi a wajen bauta. Ka halatta abin da ya halatta. Ka haramta abin da ya haramta. Ka yi da annabawa da ya aiko. Ka yi da littattafan da ya saukar. To wannan shi ne ka yi wa Allah nasiha. Ka yi da akwai kiyama da zai zo maka hisabi. Wanda duk yana cikin nasiha ga wa? Nasiha ga Allah madaukakin sarki. Sai manzo Allah ya ce wa rasulihi, da kuma nasiha ga manzansa, shi ne Annabi Muhammad sasa.
Sallallahu alaihi
Da ne nasiha da zaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nasiha? Ta'atuhu fi ma amara.
Na'am.
Wa tasdiquhu fi ma akhbar.
Na'am.
Wa ittiba'u ma naha anhu wa zajar.
Na'am.
Wa an la yu'bada Allah illa bima shara. Yi mishi da'a cikin umarnin da ya bayar. Gaskata shi cikin duk maganar da ya faɗa. Allah ya ba mu shi da ya kara kato. Za mu shi kansu. Da nisan da dukkan abin da ya hana ya tsawa, kuma kada ka bauta wa Allah da wata ibada sai ibada ta fito daga ofisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan duk cikin nasiha ga manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Yana cikin nasiha ga manzo Allah da girmama shi. Yana cikin nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka so shi, ka kaunace shi. Yana daga cikin nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka riƙe ya mishi salati. Yana daga cikin nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka girmama matan shi da ƴaƴan shi. Yana daga cikin nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka girmama sahabbansa, ka mutunta su. Duka wani yana cikin nasiha ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne wa rasulihi wa kitabihi. Haka da nasiha ga Alqur'ani mai girma. Ka koyi karanta littafi, ka haddace abin da Allah ya sauka maka haddacewa a littafi, ka yi aiki da dokokin da ke cikin littafi da shari'a da ta zo a cikin littafi.
Na'am.
Ka halatta abin da littafin ya halatta, ka haramta abin da littafin ya haramta, ka girmama littafin, ka rubuta shi. Wanda yana cikin nasiha ga Alƙur'ani mai girma. Sai ce wa li a'immatul muslimin, shugabannin musulmi ba ka musu nasiha. Ya ake shugaba nasiha? Yana da cikin mai shugaba nasiha yi masa fatan alheri, nasiha ne ga shugaba. Yi masa wa'azi idan ya yi kuskure, nasiha ne ga shugaba. Sai dai bayan ya ce wa'azi ne shugaba, haka ake wa'azi ya talaka ba. Akwai bambanci. Talaka in ya aikata abin da ba daidai ba a cikin talakawa ɗan uwansa, sai a nasiha a kan laifi, domin wata ba shi kaɗai ba ne, akwai ire-irensa duka, sai su ne sai su tuba, a masa nasiha kuma a bayyane, domin ba shi kaɗai ba ne, wasu masu irin waɗanda ba a san da su wasu ma za su tuba. Shugaba kuma ya ba daidai ba, ya za a masa nasiha? Shugaban da suka shigo, akwai shugaban da ya ɗaga ƙofarsa ya ce ya ba daidai ba, ku zo ku nasiha. To shi wannan ya ba daidai ba, za a iya tafi shi a mashi nasiha. Ba masallaci za a yi ba, ba kawai ka ɗaukar da ruwa da wani za a yi ba, sai a tafi shi a masa ne nasiha. Idan ba kai gan shi ba, a Farfesa ya kai gan shi, sai ga Farfesa, sai zai isa masa da saƙo ya masa wa'azi. Wa'azi ya shafi da ko bai isa ba. Idan Farfesa ba zai gani shi ba, wata kila ba ta wanda zai iya gani shi, sai ya ce iya mishi nasiha. Saƙo ya isa ko bai isa ba? Saƙo ya isa. Akwai yadda ya kuma kuma ta ba da ya iya mishi nasiha, ba da ya zai a mashi nasiha, ko kuma duk wanda suka kai sai su mashi nasiha ba za su yi ba, ba za su yi mashi wa'azi ba. Su suka kai su iya shi, amma in sun je sai dai a magana kwangila da bashi a kawo, ba za su masa nasiha akan matsalolin da ke faruwa su ba al'umma ba. Waɗanda suka kai su yi nasiha, shi ko babu yadda za su zo da yake da an samu ne, an samu matsala, ko ya kulle ƙofa babu ma wanda zai fuskarsa ya masa nasiha. To ne nasiha ba wajibi ne a yi ta, sai a kwanta ba ta a masallaci, security sai su ɗauka su kai shi. Nasiha ne ta yi ko ta zama ta yi. Amma idan akwai da za a samun shugaba a gefe a masa nasiha, sai ka ce bari ka yaga masa rigar mutunci a cikin taro, to ka zama munafiki a cikin addinin musulunci. Al-mu'minu yansahu wa yastur. Mu'mini zai kama hannun jagora ya ja shi a gefe ya masa nasiha kuma ya rufa masa asiri har ya gyara ba sani ba. Wal munafiqu, shi kuma munafiki, ya hatifu wa yu'ayyir, shi kullum ya ga rigar mutunci da aibantawa abin da iya kenan. Allah ya gafarta mana. Sai ce wa abbatu, da kuma yi nasiha ga sauran yan uwa musulmai. Ya za ka nasiha ga sauran yan uwa musulmai? Yana da cikin yin shugaba nasiha yi mashi addu'a, yi mashi ne addu'a. Da suna gane wannan, yi wa shugaba addu'a ta alkhairi yana cikin manhaji na Ahlus sunna. Ya halatta malami ko wanda ba jagora a cikin ilimi ba ko limami ya yi wa shugaba addu'a: Allah ka shirya mai shugaba, Allah ka gyara shi. Ba addu'a ta fadanci ba, addu'a ta neman Allah ya gyara shi saboda al'umma ta samu ne, ta samu sauƙi, ta samu zaman lafiya. Idan kun ji limamai da malamai suna yin shugaban ku addu'a, kar ku ɗauka sai su aka yi, ba haka lamarin yake ba. Kar ka ɗauka fadanci ne, ba haka lamarin yake ba. Tsari ne na addinin musulunci. Domin shugaban ya gyaru, al'umma za ta samu sauƙi ko ba za ta samu sauƙi ba? To ne kuma tsine masa, ya zai fi ƙara lalacewa ne, ya ƙara lalacewa. Ya saukar da shugabancin ko har yanzu yana kan kujerar yana kan. To da ma san da ba ku bar addu'a ya Allah ku tsitsine masa, kun sha wuya. To kun tsitsine masa, ya zama ya ƙwaya ƙwaya ku hawo ku hawo haka, ba za ku kai zuwa zai sake komawa kanku, ba za ku sake komawa. A sai da kuke addu'ar Allah ya gyara shi, ba saboda shi kada kuke yi, kuna yi ne saboda karantar ku, ku samu sauƙi, ku samu hutu, ku fita daga cikin matsaloli da ke ciki. Idan malami ya riƙe shugaba addu'a, Ba shugaban kare ya taimaka ba, ku talakawa kuna cikin wanda aka taimaka. Don shugaba in ya gyara shi ne direba, kuma kuna cikin mota, kuma shi ke tuka mota. Ko yana tafiya 200, in an zo kana ya kai rage, an zo ramuka ya faɗa garawa, ƙofin kuwa da shi kowa ya aka guruza. Sai wani maza ta ce Allah ka sa direba bai haukace ba, kowa ya huta. Sai direba Allah ya karɓi addu'a ka sai haukace.
Okay.
Da Allah sai za ta muku aiki ga bala'i. To ya kake gare wannan bala'i a lokacin da muke neman sauƙi?
Almajirin jami'a.
Ba sai da kwa gane da yake nufi. Shi ya za ku lura da Saudiya, ba sallar juma'a da za a yi, limamin da ya kurba juma'a bai yi wa shugabannin su addu'a ba. Zai kira sunansu, ya kira sunan shugaban ƙasa, ya kira sunan mataimakin shi wani ahad, ya musu addu'a, sojoji ya musu addu'a, 'yan sanda ya musu addu'a, custom masu tsare boda ya musu addu'a, immigration ya musu addu'a, Allah ya taimake su. Da Allah ya tambaye ku, tsakanin ku da Allah, da shugabannin su na Saudiya da namu na Najeriya, wanda suka fi dama dama? Tsakanin ku da Allah da tambaye ku, na su suka fi dama dama ko namu suka fi dama dama? Na su suka fi dama dama. Shin addu'a da suka masa a masallaci ta yi amfani ko ba ta yi amfani ba? Ta yi amfani. Yanzu ba ta kwamfuta da rashin tsaro a Najeriya. Ka taɓa ganin rashin tsaro a Saudiya? A Saudiya ba tafiya sai da daddare, sai dare ya dare ta fi daɗi. Ka ɗauki titi, an gyara ma titi, an sa ma wuta lantarki, an ba shinge dama da hagu, yadda dabba ba za ta tsallako ba. Akwai abu da ake ɗan bambantawa, yadda yake gani zai ɗauke ka in ka yi gwararwa gwararwa, ba zai sa ka faɗi ko ka losing control ba, sai ka yi da ranka ya buɗe. Ka zo wata daji, bayan ka ci kamar 100, ka samu wata muhaɗa, ga restaurant, ga wurin wanka, ga abinci, ga shayi, ga masallaci, ka zauna ka huta, ka sha shayi da gasassar kaza, الدجاجة المشوية، الدجاجة على الفحم، ga asir portugal, ga labar alƙali kayan jasa. Ka zuba tafiya, la ta kafa illa Allah, ba ka tsoron kowa da yawa sai aka Allah. Tashi daga Abuja ka tafi Maiduguri da dare, wai ba matsala sosai, tashi ka tafi Zamfara.
Ba kyau.
Kenan addu'ar da aka yi shugaban ta yi amfani ko da amfani ba?
Ai amfani.
Na faɗa muku, a cikin taxi muna tare da matata da jefar da wayarta a taxi a Jidda. Sai da muka taho hotel, sai ta jefar da wayarta. Don su daga taxi da shiga ɗaki, sai a ɗaki da jefar. A inda muka sai a kasuwa, ce a cikin taxi da muka shigo. Sai a cikin ka sani, ta ce a cikin taxi ɗin ba na ɗauki wayar, na karanta wasu messages da aka turo mun, so ina da tabbata a ciki ne. Dan ce wayar za ta bata ba. Dan sai za ka ce ba za ta bata ba. Dan sai zo mu je ƙasa reception kawai da gidan hotel. Dan sai mata ta ta jefar da waya a taxi. Abin da aka tambaye wace irin waya ce? Dan ce wa su iri kaza. Aka ce taxi da kuka shigo a wajen hotel ta ake ko ta shigo da ku cikin hotel? Dan ce ta shigo da mu cikin hotel sannan ta sauke mu. Za ku yi gane ƙarfe ne kuka shigo? Dan ce ina hasashen ƙarfe kaza, dan zuwa kuce minti kaza da zuwa ba. Aka ce koma ɗaki, za a kawo muku yau. Ya mu da ga muku ba kuma ɗaki. Ta kalle ta ce wani mutane sun da suke faɗa kuwa? Ta ce sai sani. To ya za a kawo ya? Ta ce kire ki jira. Ashe idan mota ciki ta shigo, akwai kyamara da duk mota ta shigo sai ta ɗauki hotonta, ta ɗauki hoton bambanta. Idan a waje aka aje ta, akwai kyamara a waje da duk motar da ta fashe sai ta ɗauki hoton motar, ta ɗauki lambar motar. Sai da aka wanda aka kai kyamara suka duba ta yi, sai ga motar ta shigo ta yi fashi, eh ita ce, ga mun fito daga cikin kamun mu wuce. Kawai abin da suka kai, aka tura wa jami'an tsaro cewa mota kaza an yi mantuwa a cikinta, mai lamba kaza, ga abin da aka manta. A cikin.
Minti 5 ayyukan kaftin babu direban Jidda bai samu saƙon ba. Ya ga a cikin motarsa ya yi fakin, ya duba bai gani ba, ya duba da cikin kujera ya nan ba ga waya ya gani. A guje sai ga shi ya kawo a hotel. Muna cikin ɗaki, in Allah ya zuba a minti 30 zuwa minti 40 ba, sai muka gana kan su ƙofa ɗaki. Ina muka ƙofa ina fitowa, ma'aikacin hotel ne kawai sai ni kuma wata takarda ce sani a nan, wato shaidar ruwa ya koma rafi. Ina sani ya ce ga wayar da kuka jefar, zan fara godiya Allah ya saka da alkhairi, shi har ya saka da mako kamar rabewa aikin da tashi ya yi ya gama. Da shi da miƙa mata ta ce ga wayar ki, ta ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. To in Najeriya ne ba waya ba, in ba ta kawo ta ɗauke ba za a gane ta ba. Ita ne yau gaba ɗaya idan za ka shirge ba za a gane ta ba. Ka tuntuɓa da raba gani da aka shirge shi ana raba a inda aka ja ka ɓoye shi ƙarƙashin buka, sai ya sauke Ƙur'ani daga bakar zuwa nasu sau shida, ya kawo sauka ta bakwai ya yi rabi. Allah ya fi shi. To kada ba ka yi sauka Ƙur'ani kullum ba, ya ka ji haka wani wuri ba sai ne da ana yawa. Sai da sauke Ƙur'ani daga bakar hadda sau shida, ya kawo ta bakwai. Ko ba shi kadai ne ana raba cikin tawagar ba, akwai wasu mahaddatan Ƙur'ani su ba sun sauka da su ba, ta raba ce da tabbatar da baki da baki na iya su ma sun sauke ku ba ma nan gurin mun sauke da musan iyaka ba, har Saudiya sai da muka ji muka kama da wasu. Allah ya kawo da ka kwatanta shugabancin sai da namu, saboda ana musu ne, ana musu addu'a.
Amin.
Mu yadda ba mu iya miƙa ya shugaba addu'a, sai kai ɗan siyasa wani kazami shi da buƙatar sa ba bala'i ya rubutu saboda a ɗari gwamnati ta faɗi zaɓe shi ya ci. Kuma ɗan duniya da yayi sai ka kama kuna cikin lissafin sa, a ya samu da kuka da zai kama maka, sai ka ya ce malaman gwamnati ne, talakawa na cikin bala'i, suna masallatai suna fadanci ne. Ɗan wata da kada ke sakare da yake ce eh to biri yayi kama da mutum, ai kai ne biri.
Masha Allah.
Allah ya ce ba ala muslimin da sabi masu kyautatawa ba ku laifi a kansu ko a kama su da laifi. Sai Allah ya ce ne Wallahu ghafurur rahim.
Allahu ghafurur rahim.
Allah bai gafara da jin kai. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.